Burujin mushayyada. Ko da kuna cikin towa irin buruj, a ce maka an yi gida wani zurfin ƙwarewar gini, an yi gida hawa 200 da kaza, to a kai ka boyo can. To fa ka rikito daga can ɗin ma, rantabuwa da ƙasa ma kafi wanda yake hawa 100 shan wuya. Ashe can ɗin ba gurin ɓoyo ba ne, ƙasan ba gurin ɓoyo ba ne. Allah zai karɓi ran mai rai, don dama ba namu ba ne, ba mu yayi. Ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wani towa buruj mushayyada, ba ma irin wanda aka saba gani ba, wanda aka sanya shi ya tsawo aini. Duk da haka, wato idan mutuwa ta zo, ita sai ta ɗauka. Wa ma yanqulu in hamma. In dai ta ɗin fara abu za ta ɗauka, to ba magana komawa baya. Shure-shure baya hana mutuwa. To ya jama'a, Allah wanda yake shi ɗaya yake cikin zatinsa, baya da ɗa, baya da jika, shi kuma ba wanda ya haife shi, don ba a taɓa lokacin da babu shi ba. Da abin da muka samu da wanda ya same mu, wallahi tallahi daga Allah ne. Dan ba ta inda za ka samu wani abin da yake ba hannun Ubangiji a ciki, babu. So da haka, yan rigingimu akan mulki, rigima waye, Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yake masa wahayin Alkur'ani, ya ce, "Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Allahu akbar. Wato, kafuran duniya lokacin ƙasar Fasha na tashi, Romawa na tashi, sai kawai Allah ya aiko shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a ƙasar Makka, tsakanin duwatsu. 'Yan duniya yana ci to, yanzu Allah ya aiko shugaban halitta Allah gaba ɗaya a wannan guri, ina benaye, ina kuɗi, ina faɗin ƙasa, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Ya kawai su abin bai musu ba. Da yaya za ka yi ka jagoranci duniya duka? Allah ya ce ba wata wahala, addu'a ce. Qul ya Rasulullah, ka ce cikin addu'a ka, Allahumma ya Allah, malikal mulk, ya mamallakin mulki. Kaga kenan za ka yi addu'a, kar ka faɗo garas, Allah yi mun kaza, sai ka ma kirari. Malikal mulki, ya mamallakin mulki. Ashe duk cewa maganar mulki ya za a iya yi, so sai dai wanda yake za a roƙa a kira don ya bayar, shine Allah ya ce, malikal mulk, ya mamallakin mulki Allah. Tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka so ka ba, ba saya ake abunka ba, dan baka da buƙatar wani kuɗin kowa. Ba asali za a nuna maka ba, asalin mutum ma kai ka bashi. Ba wata dabara da mutum zai, kai dai kana ba da mulki man tasha'u ga wanda ka so ka ba. Daman da ka bayar da shi irin bayarwa ta Allah mai cikakken iko, to in ya zo karɓa fa, ba wanda ya sai ce kuma ba zai karɓu ba. Saboda haka, inda duk abin ya shiga zuciyar mutum ya ji daɗi, ya samu mulki, ya yi kaza, to wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake fuzge mulki mimman tasha, daga wanda ka ba. Kaga mulki lokacin da za a bayar an bayar, amma da za a karɓa sai dai fuzgewa. Dan sun mai riƙon ƙarfi. Mutum ya ja ya cike wa duk nasa ne.
Don za a karɓa, Allah zai fuzgi.